Ku shiga YouTube ku danna subscribe a tashan Dan Sholi, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ingantattu, shahararru kuma ƙayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora.
Ina kwana.
Brother. Brother. Brother.
Malam lahiya.
Na kwana.
Kana da gida nan ne?
Ah, na da tambaya ne.
To ina jin ka, me tambayan naka?
Ah, na ga nan gurin kaman gida ne.
Ah, ruwa ne. Duk wurin nan ka kalli wurin nan ka ce gida, ba gidaje ka gani gurin ba.
Ah, to kai din menene kake a nan?
Ni chief security ne nan wurin. Ko kuda bai isa ya shiga ba in ba tare da izini na ba.
Oh, ka ce mai gadi ne.
Ah, security dai. Ni ba mai gadi ba ne.
To amma kuma ya na ganka tsirara ne?
Eh, an aje ni nan in mata za su wuce in musu fyaɗe.
Kwarto kenan. To, shine ba za ka sa riga ba?
Eh, haka na ga daman zaman.
Ni ma na zo da karuwa ne kuma na ga kana gaya mun magana ne.
Shiru kake so in ma ka in ma magana?
To kana so ka cuce ni ne ai, kana mun baƙan magana.
Nan fa gurin aiki na ne, in na riƙe ka yanzu IG daga Abuja zai taso ya zo ya kama ka.
Keji? Kuna kiwon kaji ne a nan?
A aladu muke kiyo.
Don ina kejin aladen? Matsalan ma ana neman ku da karuwa ma irin mutanen nan. Ka samu irin an ɗan ajiye ka nan, kana ɗan yin gadi ana baka ɗumame da
Kar ka ƙara ce mun mai gadi, ni ba mai gadi ba ne, ni security ne.
Ba ɗumame ake baka ba?
A taliya ake bani.
Yanzu za ka tsaya in gaya ma ne ko in tafi?
Tsaye ka ganni ne?
Wallahi in ka ɓata min raina, in ba yana jawo an yi zanga-zanga ba. Ba ƙaramin mutum ba ne ni fa. Shugaban 'yan sholin duk duniya ne, sai in sa mashaya su yi zanga-zanga wallahi.
Shayo. Na ce shayo.
Wallahi. Yanzu kana ji ne? Ba ya faɗa za mu yi da kai ba.
Kai ka isa ka yi faɗa da ni ne?
Ni na zo ma da alheri ne.
To zauna ina jin ka, zauna ina jin ka.
Kana ji? Na Allah ka san ina ɗan irin sai da abubuwa hakan nan ne. Ina ɗan samun riba domin ɗan samu na sawa a bakin salati. To rayuwan sai da irin haka yi.
Eh, ina jin ka.
To da yake na ga nan ɗin kaman gidaje ne a nan gurin. Kuma kaman mutanen suna da ɗan kuɗi-kuɗi hakan nan.
Gidaje ko kaman gidaje?
Eh mana, na ga kaman gidaje ne, kaman gida ne ko?
In kama ka gani ka tashi ka wuce kawai, in gidaje kuma ka gani ka yi maganan da za ka yi.
To shikenan, a je a hakan ne, na yadda ai. Na yadda gidan ne, ni ba na faɗa ai.
A kama yi.
To dama ina so ne ka ga idan Alhaji ya dawo ka gaya mar ɗan kasuwa ya zo.
Wani alhajin daga ciki?
Alhaji mana, Alhaji mai gidanka mana wanda yake ciyar da kai.
To yanzu ka duba gidajen nan, Alhaji da yake gidajen nan sun kai 60.
Ka to mai kuɗin cikinsu wanda ya fi kowanne kuɗi, mai wancan gida mai kyau ɗin.
Ka dai ban saƙonka kawai.
Sai ka ce ɗan kasuwa ya zo, in ya zo ka gaya mar.
Ok, kai ne da ake cewa ɗan kasuwa mai kamar wani sarki.
To ai ina ɗan sai da abubuwa ne yanzu, sai yanzu ya ajiye ma advance idan zai saya. Na akwai abin da nake son sayar mar ne.
Ok, dama kun yi magana za ku haɗu da shi nan ne?
Ka wani irin alade ne? Yanzu ne wa nake gaya ma za ka faɗa mishi ne.
To kai banda kana da ƙiƙi mahaukaci, ka taɓa ganin an aiki alade?
Saƙo ne a yanzu zan baka yi.
To kai yanzu me ma kake saidawa da har zaka zo ka ce wai zaka sayan mai? Me kake saidawa ne?
Ai bayi zan sayar mar ne, masai.
Inda ake ɗan kewayawa a ɗan yi su wanka su fitsari haka. To kaga ai ina so zan sayar mar ne a farashi mai sauƙi, amma yana can Kawo ne, ka gane? Kaga hankalin shi kwance, ga gidan shi a nan. Idan yana ɗan jin fitsari sai ya ɗan je can ya yi fitsarin shi, bai wuce ya kashe ko irin 1000 ba ma kuɗin mota, sai ya dawo. An jima ma ya koma ya dawo. In yana jin fitsari sai ya ɗan je ya ɗan tsula. Kaga shi kenan ai.
Ok, kai taka haukar da shaye-shayen naka abin da ya nuna ma kenan. Wanda zai sayi gida miliyan nawa cikin anguwan nan shine zaka ce mai sayi bayi, ba ma nan ba, wai har Kawo in ya ji fitsari sai ya tashi ya je Kawo yayi. Kai wani irin mahaukaci ne daƙiƙi?
To yanzu za ka kawo advance ɗin ne, idan ya dawo sai ya baka.
Ok, in fara baka advance ɗin kuɗin. To jira ni, bari yanzu.
A kafta. To ai kenan.
Assalamu alaikum jama'a, barka da warhaka. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon da muka saka muku na yau, wato ɗaya daga cikin bidiyon mu na Ɗan Sholi. Kuma kar ku manta fa, ranar Asabar. Wannan karan ba na fito bane in yi magana domin in ba da haƙuri da cewar bidiyon ba zai yiwu ba ko kuma wani abu. Lalle yana nan, yanzu haka ina kan aikin shi ne, na ma kammala zan cire shi. To insha Allahu shine ran dai na musamman da muka ce muku za mu sake shi, wato Auren Bariki. Ya yana nan, ba gudu ba ja da baya, za a kafta shi ranar Asabar ƙarfe 7:30 agogon Najeriya kenan insha Allahu. In ba ka yi subscribe a tashan Ɗan Sholi ba, ka yi subscribe, saboda wannan karan an canja salo. Do ba a canja salo ba, amma an ƙara inganta shi. Duk abin da ka san yana nishaɗantar da kai ko kuma dalilin da yasa kake kallon bidiyon Ɗan Sholi, to ka sani cewa, ki sani cewa an ninka shi, ya ƙaru. Abin sai wanda ya gani kawai. Sannan kuma insha Allahu za mu ƙoƙarta a rinƙa sakin shi duk ranar Asabar, kowane Asabar da daddare insha Allahu. Kuma yana da tsawo, ba kamar yadda muka saba yin Ɗan Sholi ba ne. Kawai ku zauna ka tabbatar ka yi recharging wayarka, ka yi recharging shabakanka, TV ka da satellite ɗinka da amalankenka da rediyonka da motanka, duk ka sassa musu kati, kawai ka ta kallon Ɗan Sholi. Ka zauna daram, ka ɗan dafa shayinka. Ka gane, in ka sa shayinka, ka ɗan zuba su kanwa da su ɗan sabulu a cikin shayin kwalban, da ka ɗan samu kwalban su rabin kwalban dankali ka ɗan zuba, ka ɗan samu buhun kunu uku ka ɗan zuba, kana ɗan sha kana morewa, sai ka kalli Ɗan Sholi. Ya na san yanzu daga nan ma wani ya ɗan yi dariya. To wannan kaɗan daga cikin Ɗan Sholi kenan insha Allahu. Auren Bariki. Abu na farko, babban abu da zan gaya muku a cikin Auren Bariki shine Ɗan Sholi ya yi aure. Imagine, akwai cakwakiya. A kafta!
To ai kenan.